Idan wannan ne aka ce mutum yake da shi, duk maganin da zaka haɗa masa, magani guda huɗu zaka haɗa masa, wanda in mutum ya tsuguna akan wannan, suka ce in Allah ya yarda duk abin da ya shafi basir da yake fita ya rabu da shi har abada. Wannan ya kamata ce kowa a cikin ku yana da shi a ofis ɗinsa. Na farko ana samun kanwa. Wannan kanwa namu mai kaban ƙasa fa. Ba akwai kanwa ba haka? A Kano za a ga buhu-buhu irin na Nijar. Kuna ji na? Na biyu, in ka samo kanwa sai ka samo bagaruwa. Amma yanzu misali in mutum ɗaya zai amfani da shi, idan bagaruwa an samu cokali 3, kanwa sai a samu cokali 2 babba. Sai gishiri sai a samu cokali 1. In kana da garin tafannuwa fa ni'ima, in baka da shi kuma sai a samu ɗanyen tafannuwa guda 1. Sai a haɗa su waje ɗaya duka sai a dafa. Idan aka dafa ya dahu ya dahu ya dahu ya dahu, sai a tace. Sai ka umarce shi ya shiga ciki ya zauna. In ya shiga ciki sai ya dinga yunkuri kamar zai bayan gida. Wannan maganin duk wannan ƙwayoyin cutan da kuma wannan raunin da kuma wannan fata da take fitowa, wannan kanwa da bagaruwa, wato ku gane ita bagaruwa tana tsotsa ciwo ne. Duk wani gyambo tana mene? Tsotse shi. Shi yasa aka ce masu gyamban ciki ƙurha, bagaruwa tana da kyau. Wannan zai gyara masa sosai da sosai. Sannan bayan nan kuma sai ya nemi waɗannan mayuka. Waɗannan mayuka suna da matuƙar kyau a jikin mutum sosai da sosai game da mutumin da basir ya masa illa har yake fita. Wannan ba shansa ake yi ba, zama ake yi, dafawa ake yi a zauna. Sannan kuma ga mayukan da ake amfani da shi bayan nan. Wannan ko irin ƙananan da aka samu, man tafannuwa, man na'ana, man habbatu sauda. Idan ka fito daga ciki, amma waɗannan ana so in ka haɗa su zaka soya su da tafannuwa ne. Sai mutum ya samu auduga ƙanƙani wanda bai da kauri, sai ka tsona, sai mutum ya sa a duburan, yanda in ya sa koda ya zo bayan gida zai iya fita. To wannan in dai matsala na abin da ya shafi cuta ne na wannan, yana da tasiri.